A yayin da tsananin zafi ke ci gaba da takura rayuwar jama'a a Najeriya, a jihar Kano kuwa masu fafutukar kare lafiyar yanayi da muhalli ne ke haɗa gwiwa da rukunoni na hukumomi da ƙungiyoyin jama'a domin dasa itatuwa da za su kawo sauƙin wannan matsala. Awon zafi a Kano a da baya tsananin da yakan buwayi jama'a kamar yanzu, inda ya zama gama gari kuma kowa ke kokawa da shi. A baya-bayan nan wata ƙungiyar kare lafiyar muhalli, Keep Kano Green, ta haɗa gwiwa da hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, inda ta bata irin da shi har 400 domin ta dasa ta kuma riƙa kulawa da su har girma.
Yau mun zo hukumar 'yan sanda, wanda da bamu da irin wannan tsarin. Muna sa ran haɗin gwiwa da gwamnatin jiha, wanda tuntuni mun riga mun fara tattauna da su, hatta gwamnatin tarayya. Mun ga shi ministan muhalli Balarabe Abbas, wanda yana muna ta ƙoƙarin cewa mu ga yadda za a mun fara da shi wannan aiki da muke zuwa duka jihohin Najeriya.
Tun cikin shekarun 1970 ake dashen itatuwa a Kano, amma ya kasa tasirin da ake buƙata saboda yawan sare waɗanda suka yi shekaru da dama a dashe, yayin da sabbin da ake dasawa kuma babu kulawa. Sai dai yanzu kiɗa ya fara canzawa, don haka dole ne ma rawa ta canza.
A hakika mutane matasa wanda suke su ne shugabanni na nan gaba sun lura cewar jihar Kano tsananin zafin da yake cikinta yana mana barazana. Don haka sun kafa wannan ƙungiya da cewa ya kamata su riƙa tara kuɗi taro mai taro mai kwabo, yadda za a yi a samu wannan tsari yadda za a dasa su tun suna ƙanana, a rene su su kawo ga lokacin da za a raba wa mutane.
Wurare kalilan da suka rage a Kano da ake iya tuna baya da su a yawan itatuwan gargajiya na gida waɗanda sun taka rawar gani wajen kare lafiyar yanayi da muhalli su ne manyan makarantu ko asibitoci da gidan namun daji. A gidan namun dajin Kano har yanzu ana iya samun itatuwan gargajiya irin su farar ƙaya, kuka, kurna da magarya, maɗaci, marke da goruba da sauransu dai da ɗan dama. Banda kare lafiyar muhalli da suke, suna da magunguna da albarkar kayan marmari masu amfani a jika. Dushe ko farar ƙaya ɗaya daga cikin itatuwanmu na gargajiya waɗanda suka rage, waɗanda kuma ba a cika samun su ba, sun gushe. A cikin wannan ice ana iya samun ƙaro, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake tattarawa a kai su ƙasashen waje domin sayarwa. Tuni gwamnatin Kano ta haɗa gwiwa da hukumar ACReSAL wajen dasa itatuwa miliyan 3, yayin da Keep Kano Green kuma ta yi nisa wajen dasa nata itatuwan miliyan 1, shi ma na haɗin gwiwa, duka dai a Kano.